Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ruƙuƙi wallafar Firdausu Musa Freedom. A nan gidan Hanan Kumbi ta kwana, sai dai saboda zafin kishi na Hanan bata bari sun haɗu da Abdullah ba a daren. Tana jin shigowar motarsa ta ce ta shiga ta kwanta sai da safe. Ta nuna mata ɗakin da za ta kwana wanda ke ɗauke da ƙaton gado, kujera ɗaya da ban ɗaki a ciki da kuma kayan amfanin da ba za a rasa ba. Dama an tanade shi ne saboda baƙi. Ta dawo ta tare shi, ta amshi abin da ya shigo da shi, ta miƙa wa Kumbi leda ɗaya. Sannan ta ɗauko plate ta zuba masa abin da bata taɓa yi ba, ta shammace shi ta zuba masa maganin a abinci da kuma abin sha. Ya ci ya ƙoshi, suka koma bedroom wajen ƙarfe 10:30 na dare. Hanan na lafa bisa ƙirjinsa ta shafo gefen fuskarsa tare da sassan murya ta ce, "Teddy, wai kuna da 'yan uwa Fulani?" Idanuwansa a limshe ya ce, "Eh, Ammi ba Fulatana ce, ko dan baki ji ina Fulatanci ba?" Gabanta ne yayi mummunar faɗuwa. Da gaskiyar malamin Kumbi kenan, akwai yar iskar da za ta kawo mata togaciya tsakaninta da Abdallah, kuma wallahi bata isa ba. Ya ce, "Ko za ki je ƙauyen ne? Akwai yayan Ammi da ke can, duka ɗazu na dawo daga gaisuwar matarsa, amma fakin nafas ne ke rolin garin." Maganar su ce ta dawo da ita hankalinta. Ta haɗe yawo mai ɗacin gaske tana faɗin, "Ka ce kuna da cousin 'yan mata a can." Ya saki dariya ya ce, "Yanzu haka ma suna gidan Ammi ta ɗauko su. Ɗazu na kira ta ma na ce ta turo miki Fatima ta yi miki aiki, amma ta ƙi. Ban san dalili ba, amma dai ina jin gobe tun da weekend ne zan je in roƙe ta don Allah ta ba mu ita. Yarinyar akwai hankali, sannan ba ta da son jiki. Na san zaki ji daɗin ta sosai." Da ƙyar ta iya danne ɓacin ranta ta yi shiru. Tabbas Fatimar ce ake magana a kai. Kuma abin ya zo da sauƙi tunda har suka gano ta tun yanzu. Nan ta janye jikinta daga gare shi, ta ɗaura kanta bisa filo tare da limshe idanu tana jin ana talge a zuciyarta. Ita kan wallahi ko bayan ranta babu wata ɗiya mace da ta isa ta yi mata togiya da Abdallah. ‘Yar Fulani kuma Fatima? Ta ja siririn tsaki, ita da kishiya har abada wallahi. Sai take ji kamar ta janyo waya ta kira dadinta tun yanzu a yi wa tufkar hanci. To me za ta ce masa? Ta je ta gabo kaya ba ta bayani ko kuwa? Alhalin gidansu ba taɓa jin an je gurin malamai ba, ballantana boka. Ta ƙara jin ɗan ƙaramin tsaki. Lallai idan har ta tabbatar akwai ‘ya macen da za ta kawo mata wargi, to akwai tashin hankali. Sai ta tuna lokacin da mijin ƙanwar Momi Anta Hauwa ya ƙaro aure, Daddy ne ya yi musu kara sosai. Idan bata manta ba, haka suka je da ita da Momi da kuma marigayiya kakarta, sai kuma Anti Sara, har gidan Anta Hauwan suka je suka yi wa amarya da mijinta dukan tsiya. A ranar ya saki amaryar bayan Daddy ya wanke shi da petrol, ya riƙe ashana ya ce zai cinna masa wuta idan bai sake ta ba. To ina ga ita 'yar lelansa? Don wallahi idan ya ji cinna wa gidan Ammi wuta ba babban abu ba ne a gare su. Daga yarinyar har Ammi dukkaninsu su babbake, alabashi su ɗauki ɗawainiyarsa a asibiti. Sai dai ba za ta so a yi haka ba, saboda yadda ta ga Abdullah yana matuƙar ƙaunar mahaifiyar tasa, ta san idan suka yi haka ba za su taɓa zama lafiya ba. Ta ɗan margina bisa filo yayin da take jin saukar numfashin Abdullah a hankali a hankali, alamun layar ƙasan filon ta fara aiki. Ta ɗan kira sunansa, "Abdullah, Abdullah," amma shiru. Dama Kumbi ta faɗa mata zai yi nauyin bacci wanda bai taɓa yi ba idan har ya kwanta akan filo ɗin. Ta miƙe zaune, ba ta jin za ta iya yin haƙuri zuwa safiya ba tare ta faɗa wa Kumbi halin da ake ciki ba. Don haka ta sako daga kan gadon, ta zura takalminta ta fice daga ɗakin, daga ita sai rigar bacci. Kai tsaye ta tura ƙofar ɗakin da take kwance, ta same ta a zaune a tsakiyar gado, daga ita sai bra da undies, tana latsa wayarta. "Lafiya kuwa, antina?" Kumbi ta faɗa tana duba agogon wayarta. A lokacin ƙarfe 1 ne da 'yan mintuna. Hanan ta ƙaraso cikin ɗakin ta zauna a gefen gado tare da sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Kin san yarinyar da malam ya faɗa miki yanzu haka tana gidan su Abdallah?" Ta fi Hanan kaɗuwa saboda yadda malamin ya yi mata bayanin yarinyar wanda ya gagara ganin taurarinta. Ta ya za a iya aiki a kanta? Ta ce, "Don Allah anti, to garin yaya? Cousin ɗinsa ce, tsinanne bai taɓa faɗa min ba wallahi yana da cousin a ƙauye sai yanzu da na tambaye shi. Ke ni fa na yi zaton ma a gidan marayu aka riƙe uwarsa saboda bai taɓa yi min magana a kanta ba." Duk da sanyin esin da ke ɗakin, sai da Kumbi ta goge gumi ta ja numfashi ta ce, "To yanzu ya za a yi, anti? A yadda malam ya ce wallahi zai aure ta, kuma babbar barazana ce a gare ki.
Zan bi shi gobe gidan nasu domin na ci uwarta, ba zai taɓa aurenta ba wallahi. Wai ma dan raini wani yake faɗawa zai ɗauko ta ta dawo gidan nan da zama. Sai na yi zargin ko da ma akwai illegal relationship a tsakaninsu. Illegal kuma, anti? Kwarai kuwa, duk wata dangantaka da zai shiga tsakanin Abdullah da wata 'ya mace, ko da gaisuwa ne, to wallahi illegal ne a wurina. Kumbi ta ja numfashi, ita fa bata ɗauka Hanan na da baƙin kishi irin haka ba. A zatanta irin 'ya'yan masu kuɗin nan ne kyawawa, ba su cika masifa haka ba, suna da sanyin hali. Sai gashi ta ga Hanan kamar wacce aka haifa a layin 'yan kuli-kuli. Hanan ta katse ta da faɗin, "Ya kika yi min shiru ina ta magana?" Ta ce, "To anti, ai abun ne da ɗaure kai, ban ɗauka 'yar uwarsa bace ta dangin uwa. Yadda kika ce uwar ba ta son ki, ba kya ganin daƙile yiwuwar abin da malam ya faɗa akwai wahala? Amma dai da za ki bi shawara ta, kar ki je gidansu, ki bari ta zo har nan ta same ki, sai mu bi komai a hankali. Zan iya yi miki sati ɗaya a nan gidan har mu warware komai, babu matsala a gurina, saboda tamkar yar uwa nake kallon ki a yanzu." Ta ce, "Wallahi sai na je, ai bata isa ma ta shigo gidan nan ba muddin ina numfashi." Kumbi ta kamo hannun Hanan cikin rauni ta ce, "I feel your pain, ciwon ya mace da ya mace ne, don haka ina tare da ke anti, zan taimaka miki wajen yaƙi da dukkan wanda ke son shiga tsakaninki da mijinki. Ta ce, "Na gode Asiya." "Babu godiya tsakaninmu, aikin wuce komai a gare ni." Hanan bata ce komai ba ta bar ɗakin, tana jin zuciyarta na azazzala. Yayin da komai na Kumbi ya sabarbace, sai ta tuna da bayanin da malam ya yi mata. Hanan basilla ce ta katako, kenan za ta iya ƙona kowa ƙurmus har kanta kenan ba tare da wani haufi ba, yayin da basillar azurfa za ta fito cikin wutar ta ci gaba da rayuwarta tana kyalkyali kan ubanca. Na raye bai ga zama ba, dole ne za ta canja shiri, amma babu makawa sai ta shigo ta ci arziki yadda ya kamata. Tun da asuba Kumbi ta fito ta gyara falon nan tas, ta goge ko ina. Sannan ta shiga kicin inda ta iske tilin wanke-wanke da shara, ta dan murmusa ta ce, "Bara mu fara aiki kafin mu karɓi miji." Ta juya idanuwanta da suka ci uban kwalli. Sai take gano ta tsaye a kicin ɗin ita da Abdallah suna gashin kaza, yana binta a baya kamar bindi. Ta ƙirƙire da dariya ta yi juya tsakiyar kicin ɗin, ta kuma juyawa ganin kamar Abdallah ne ke mata gizo. Still dai shi ta gani a tsaye a bakin ƙofa ya tokare hannunsa da bango. Ta murje idanuwanta domin tabbatarwa, sai take ganin yadda ta gan shi a hoto ya ma fi kyau a zahiri. "Yallaɓai," ta faɗa don tabbatarwa. Abin maganar ta ne da kido don kunnensa har cikin zuciyarsa, ya lumshe idanuwansa yayin da yake jin duk duniya babu wata murna mai daɗi da ɗanɗanon irin tata. Jin ba amsa ba ya sa ta yi zaton ko gizo yake mata, ta mintsili kanta ta sake buɗe ido, still dai yana nan. Daga falo ta ji Hanan na kiransa, "Teddy." Da ƙyar ya iya ɗaga baki ya amsa da "Yes." "Shine, wallahi ba gizo yake min ba," Kumbi ta faɗa a hankali. Sai ta tattaro nutsuwarta ta yafa, ta kinkimi kayan wanke-wanke ta fice ta ɗaya ƙofar da ta gani a kicin ɗin, dan dai ta tabbatar dole akwai famfo a wajen. A bakin ƙofar Hanan ta same shi, kafin ta yi masa magana ya tambaye ta, "Baƙuwa muka yi ne?" Ya tsina fuska ta yi domin bata isa ta faɗa masa a social media suka haɗu ba, duk da yanzu ita ce sitiyarin nasa. A hankali ya ce, "Cousin ɗita ce, ina ce kai ma kana da cousin ko?" Gyaɗa kai yayi yana faɗin, "Yaushe ta zo? Shine kika barta tana aiki haka?" Ita ma bata san Queen ta fito ba, don haka taɓe baki ta ce, "Ban sa ta ba, ita ce ta ji za ta iya. Yaushe za mu je gidan Ammi ne?" Ya ce, "Ya dai kamata ta bar aikin can gaskiya." "To wai kai ina ruwanka, ni na saka ta ne ko kuwa kai?" Jijjiga kai yayi yana jin maganar Hanan ɗin kamar saukar aradu, san babu wani garɗi a tare da ita. Don haka ya bi Kumbi bayan gida, yana buƙatar sake jin muryar ta koda sau ɗaya ne. Yayin da Hanan ta juya ta koma ciki, a tunaninta dan ta ce cousin ɗinta ce shi yasa Abdullah baya so ta wahala. Lalle kuɗinta ba su tafi a banza ba, wato har da 'yan uwanta ma suna da kyakkyawar dama a gare shi. Ya karasa inda take tsugunne tana aiki, sai yake jin wani irin bakon al'amari a tare da shi. A hankali ya ce, "Sister, tashi ki koma ciki, ni zan karasa." Juyawa ta yi kamar mumina, idanuwansa suka haɗu, tsigar jikinsa ce ta tashiyar wani irin abu ne ya daki zuciyarsa. Shi kan ba zai iya cewa komai ba, amma wani abu ne bako na musamman a tattare da shi. Ta zube a bisa gwiwoyinta cike da girmamawa ta ce, "Yaya, ina kwana?" Limshe ido yayi ce, "Tashi tsaye dan Allah, menene kuma na tsugunnawa?" Ta yi fari da ido ta ce, "Bai kyautu ba, kuma baya cikin tarbiyya gaishe da wanda ya girme ka a tsaye. Ka yi haƙuri, ba zan iya miƙewa tsaye ba alhalin kai ma kana tsaye. Matsawar ba jan maza ka yi ba wajen gaishe da ubangijinmu." Limshe ido ya yi, ka ji kyakkyawan zance daga bakin mai hankali da hangen nesa. Shin dama akwai irin waɗannan matan a duniya? Ya tsaya neman kyale-kyale kuma a family ɗin Hanan, familin da ya tara tantirai.
Ya ce, "Na gode sister, duk da haka don Allah ki tashi." Ta ce, "Yaya, don Allah ka yi haƙuri, amma ba zan iya jera tsawo da kai ba. Please sister, ni na roƙe ki, kin ji?" Miƙewa ta yi tana sanne kai a hankali ta ce, "Ba zan iya watsi da umarninka ba. Yaya sunanki?" Ta ce, "Sunana na Asiyatu." A can gidan Ammi kuwa, Unda ce ta fara ɗaga kayayyakin da Ammi ta siyo musu jiya da daddare tana ajiyewa akan kujera. Kaya ne masu ɗan karen kyau da tsada na amfanin yau da kullum na 'yan mata. Ta yi musu siyayya kamar yadda take yi wa sista lokacin tana gida. Sannan har da kayan sawa. Dama su ta siya tun washe garin ranar da ta ɗauko su. Sai jiyan ne ta karɓo. "Ammi, su waɗannan kayan nawa ne ne?" Ammi ta ce, "Naku ne mana Maryama." Unda ta taɓe baki tare da kawar da kai gefe ta ce, "To wa kika burge?" Ammi ta saki baki tana kallonta yayin da Ungu ta watsa mata harara tana taje kanta da mataji. Ita kam surutun Unda har isar ta yake yi, wani sa'in kuma sai ya bata kunya. Amma ta lura ita Ammi ko a jikinta wani take harara. A radin Allah harararki ba ta bani tsoro yaya. Ammi, mu da ke jin harbin bindigogi, don Allah mai hararar yaya za ta ƙara min? Ammi ta ce, "Babu kuwa." To kin ji ko daga na faɗi gaskiya. Ta ɗaga wata doguwar riga mai kyau daidai ita, golden color, ta ci gaba da faɗin, "Don Allah ina kyau ga wannan walawala ɗin, sai ka shiga hasken rana bai baka kunya. Dariya ce kore ne aka sarka da ruwan shanshambale, aka ɗaura kuma da ruwan goro, sannan kuma jaji-jaji a ƙasa, wallahi za ta fi kyau." Ta juya ta damƙi cincin ta kai bakinta ta gumtse dariyarta. Ammi ta murmusa domin ta san me za ta faɗa a gaba, don haka ta ƙarasa mata, "Banza ta faɗi ko Maryama?" Ta kwashe da dariya tana nuna Ammi da hannu ta ce, "Haka kuwa, ba a raba ba bare ka cinye naka." Ƙara dumtsa ta yi ta afa a bakinta. Ammi ta ce, "Allah ya shirya ki Maryama, kuma Allah ya raya miki." Unda ta ƙarasa mata tana farfari da idanu ta ce, "Allah ya raya miki ne mu sha biki ko?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa ɗiyata." Ammi ta mai da hankalinta ga Ungu ta ce, "Gobe za ku fara zuwa Islamiyya, ki goge muku uniform ɗin ku kin ji, boko kuma sai na yi tunani, ke dai kin wuce primary school, sannan babu yanda za a yi ki yi karatu ba tare da background ba. Kila ma kawai na samo muku wanda zai riƙa yi muku extra lesson a gida sai mu gani." Unda ta ce, "Shi kenan Ammi yan iska take so ta mai da mu. Subhanallahi Maryama, a radin Allah an ce yan boko duka yan iska ne." Sannan kuma maganar ta ta makale mata a makoshi shigowar sa Abdullah falon. Ta saki baki tana kallon Hanan da ta ci riga da skirt na lace. Idan ta cika motsi ma skirt ɗin na iya yagewa, sannan rabin kirjinta duka a waje yake. Ta ɗauki wani ɗan siririn mayafi ta ɗora a kafaɗa, ga kuma glass da ta saka a fuskarta, tana ta faman taunar cingam. Unda ta haɗe yawo ta nuna Hanan da hannu ta ce, "To Ammi, ga misali nan har gidanki. Da bata yi boko ba, ai da yanzu tana can a gidan mijinta tana tuƙa tuwo, ko kuma ta fito da hijabi dogo kamar na yayata." Juyawa ta yi inda Ungu ke zaune da niyyar nuna musu yayar tata, sai ta ganta har ta ɗauki zambulelan hijabi ta rufe kanta. Wani daɗi ne ya kashe ta, ta ce, "To ga misalin wacce bata yi boko ba, daga shigowar wannan bijiman narkeken ta rufe jikinta saboda kar ya ga mata nonuwa. Idan kuma misalin namiji kike so Ammi, to kin ga wannan narkeken bijimin da ke turo ciki kamar tanka, ya zuba hannu a aljihunsa kamar wanzan, to wallahi Ammi shine misali. Mu a ƙauyen mu baka shiga gidan mutane sai ka yi sallama an ce ka shigo, amma su dan Allah yaushe suka yi sallama har aka ba su izinin shigowa? To a radin Allah sai sun fita sun yi sallama. Ai ni ma haka kike mun ko Ammi?" Ta daddage tana tsira hannuwanta sama da ƙasa. Daga hannun ɗin har Abdallah mutuwar tsaye suka yi suna sauraron ta, yayin da kunya ta dabaibaye Ungu ta sunkuyar da kanta ƙasa tana jin takaicin shegiyar magana irin ta Unda. An kam hakan yayi mata daidai, sai dai bata nuna a fuska ba. Ta riƙa kiran Maryama, Maryama tun ta fara magana, amma bata dakata ba sai ta kai aya. San babu dacewa ga shigar Hanan ko kaɗan, babu wanda zai kalle ta ya ce 'yar gidan mutunci ce, ballantana a yi mata kallon matar aure. Wanda ta ce, "Ammi, ba za ki ce su koma su yi sallama ba, ko ni raina ni kika yi da kike kora ta ki ce in yi sallama?" A nan ne Ungu ta taso ta tika mata duka a baya, ta janye ta daga gaban sa Abdullah tana faɗin, "Wuce ɗaki ki yi sallah dan ubanki." "Wallahi ba zan yi ba, ni ma ɗungugu nake yi," ta faɗa kai tsaye. Ammi ta daka mata tsawa ta ce, "Maryama, ba fa na son rashin kunya, zaki wuce ne ko kuwa sai na taso? Yi zaman ki ba sai kin taso ba, jiya da kika jibge ni wallahi ban ji da daɗi ba." Unda ta faɗa yayin da ta shige ɗaki da sauri. Ungu ta sungurar da kai ƙasa tana faɗin, "Dan Allah yayi ku yi haƙuri, wallahi ta cika surutu ne marar amfani." Abdullahi ya kalli Hanan da ta gama cika bam, ya kuma sani sarai gab take da fashewa, ya ja hannunta a hankali, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Sorry, I will handle it, I promise." Za ta ci ubanta wallahi.
Ita dai ba Unda ce matsalar ta ba, Ungu ce da take magana a tausashe, ta ƙare mata kallo ta cikin glass, babu abin da za ta nuna mata sai hasken fata. Yarinyar Fulani, ta ƙara faɗa a ranta, tabbas ita ce wacce aka ce za ta kawo mata togaciya tsakaninta da Abdallah. Ta furzar da iskar bakinta, ji take yi tamkar ta saka hannu ta ci kwaikwayota ta taune ta dan takaici, yayin da take jin duk duniya babu abin da ta tsana sama da Ungu. Abdullah kuma jan hannunta yayi ya ce, "Calm down, Ammi na kallon ki." Bincike hannunta ta yi, ta maido da abin da Unda ta yi mata ta yafa. Ta so ta huce haushinta a kansu. Cikin ɗaga murya ta ce, "So what? Ina ce a gabanka aka ci mutunci na ko? Ka tanka ne?" Ami dai bata ce komai ba, sai zuba musu ido da ta yi tana kallon yadda Hanan ɗin ke zabare-zabare. Abdullah ya ce, "Ki yi a hankali kin ji, wallahi tana jinki." "To ta ji mana, in ta ji sai me? Ita bata ji lokacin da wacce 'yar iskar ta zage ni ba, ko ta kurmance ne lokacin da wannan munafukar take baka haƙuri?" Ta kasa danne haushin Ungu, ta janyo ta a fusace ta kwaɗa mata mari tana faɗin, "Daga yanzu idan kin ji 'yar uwarki za ta ƙara irin wannan wautar, haka ya kamata ki yi mata tun kafin ta buɗe baki." Ta kuma aza mata wani marin a gudan gefen idan ta. Arafa ta ce, "Abdullah, ka ci ubanta." Amira limshe ido ta yi tana jin marin nan har cikin ranta. Sai dai bai kamata ta tanka ba ganin Abdullah na gurin. A sanyaye ta kira Ungu da ke tallafe da kumatu ta ce, "Fatima." Ta juyo idan ta cike da kwalla ta amsa da "Na'am Ammi." "Ya haƙuri kin ji, je ki ɗakin ki." Ta ce, "To Ammi." Ta wuce a sanyaye, har lokacin tana dafe da kumatu. Tana shiga ɗakin suka ji muryar Unda na tambayar, "Uban wane ne ya mari yayata a cikin ku?" Hanan ta bata amsa da cewa, "Ubanki ne, ko za ki rama mata?" "Ke ba marin ki zan yi ba, karya ki zan yi wallahi." "To shikenan, bari in fito ki karya ni. Har ni za a faɗa wa bala'i, mu da Baba Medde tsakar dare yake korar mu daji mu hau bishiya. Idan mu idan yanki da lafin." Ungu ta riƙe ta, ta hana ta fita. Ta sani sarai idan ta fita duka za ta ci a gurin wannan matar. Abdullah ne ya kalli Ammi ta ɗauke kai, sai ya ji sam bai ji daɗi ba. Ya daka wa Hanan tsawa ya ce, "Ke wai menene haka? Ban ce zan yi handling komai ba, me yasa kika mare ta?" Da mamaki Hanan ta kalle shi. A tunaninta zai bi umarninta yayi wa Ungu shegen duka duk da ba ita ce ta yi laifin ba, amma sai ta ji tsawa daga gare shi. A fusace ta nuna kanta da yatsa tana girgiza kai ta ce, "Ni kake yi wa tsawa, Abdallah?" Ya ce, "Ki dawo hankalinki Hanan, a gaban Ammi kike." Hanan ta ƙara kulewa ta ce, "Wace ce Ammi? Kayan laɓo ni ne in zo gidanku a ce min mutunci sannan ka bi ni da faɗa ni kuma?" Ta finciki kanta ta yi hanyar fita tana huci. Lallai da gaskiyar malam, wannan munafukar yar Fulanin ita ce matsalarta. Yau ita Abdallah ke watsawa. Shin ko maganin bai fara aiki ba ne yanda ya kamata? Ta ciro wayar ta bayan ta fita daga gate ɗin, ta kira kumbi da suka ajiye a tasha, sannan suka wuto nan. Ringing ɗaya ta ɗauka tana faɗin, "Antina ta kaina, kin tafi ne?" "A'a, har yanzu motar bata cika ba." Alhalin tana gurin mai furniture ta kai masa deposit ɗin 500,000 na kayan ɗaki. Kuma cikin waɗanda take karɓa ne daga gurin Hanan. "To dawo ki same ni a gida, akwai matsala." "Okay." Ta ja ta tsaya tana jiran Abdullah ya biyo bayanta ya yi mata magiya da ban haƙuri, amma sai ta ji shiru. A can ciki kuma Hanan na fitowa ya bi ta da tsaki, ashe ba ta da kunya irin haka, shi wallahi bai taɓa jin haushinta irin haka ba. Tana magana da mahaifiyarsa kamar an tada injin markaɗe, babu taushi babu ladabi. Ya kalli Ammi ya ce, "Dan Allah ki yi haƙuri Ammi, bata kyauta ba kuma zan ɗauki mataki." Ammi ta ce, "Me aka yi?" "Ta ɗaga miki murya sannan ta mari Fatima ba tare ta yi mata laifi ba. Ka san wacce ta mara aiko, maza je ka bata haƙuri sannan ka ɗauki mataki." "Abdallah, har cikin gidana za a zo a dakar min ya? To wallahi ta yi na farko kuma ta yi na ƙarshe, ba zan ɗauka ba. Maganar ɗaga min murya dama na tsammaci fiye da haka. Allah ya kyauta." Ya ce, "Insha Allah za a gyara, don Allah ki yi haƙuri." Ya shiga ɗakin, shi kansa yana daraja Fatima, yarinya ce mai hankali da nutsuwa ga kuma biyayya. Tana zaune a gefen gado riƙe da rigar Ungu. A sanye ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji ko?" Ta ce, "Babu komai." Ya kalli Unda ya nuna ta da hannu yana karkarwa ya ce, "Ke kuma?" Ta daka tsalle ta haye bisa gado tana faɗin, "Ammi ya ce ni kuma, don Allah ki raba ni da bijiminki, ki ce karya da ke ni, ni fa misali na ba da, kuma tunda an da kiyaya ta ba shi kenan ba, ai kamar ni aka doka." Ammi ta ce, "Kar ka sake ka taɓa ta Abdallah, ka fito daga ɗakin nan, idan ba haka ba wallahi ranka zai yi mummunan ɓaci." Kwafa ya girgiza kai, sai yanzu ne ya shaida da wace ce ke ɗaga wayarsa idan ya kira, ashe ma ƙanwar Fatima ce, shi kam bai ma santa ba. Tsananin Mamaki ne ya kusa kashe Hanan lokacin da Abdallah ya wuce ta a bakin gate ɗin gidansu a cikin mota ba tare da ya kalle ta ba, ballantana ya roƙe ta ta shiga su koma gida. Ita fa tunaninta zai biyo ta ne yana magiya da ban haƙuri, amma sai ta ga aka san haka, ranta ne ya yi mummunan ɓaci, tana jin zuciyarta na wani irin tafarfasa kamar za ta tsago ƙirjinta ta fito. Ta yi niyyar komawa gidan ta ɗora wa Ammi ashar, amma sai ta fasa. Ta fara takawa a hankali kamar mai koyon tafiya yayin da idonta ya cika da kwallar bakin ciki. Lallai abin ba na zama ba ne, wato ya fifita uwarsa da waccan yar iskar a kanta ko bayan maƙudan kuɗaɗen da ta kashe don ta mallake shi. Kenan ma har gara lokacin da bata fara bin malamai ba, ta fi daraja a idanuwansa. Ta fiddo waya ta kira Daddy, yana ɗauka ta fashe da kuka wiwi. Cikin ruɗu Daddy ke tambayar ta, "My dear, lafiya kuwa? Uban wane ne ya taɓa minki?" Ta ƙara ƙaimi wajen kuka tana faɗin, "Abdallah ne ya kai ni gidansu aka ci mutunci na, sannan ya tafi ya bar ni a hanya." Ya kwaso ashar ya danna ya ce, "Kina ina yanzu?" Ta yi masa kwatance, ya ce ta jira yana hanya, yanzu nan zai ƙaraso. Ta sami gefen wata bishiya ta tsaya tana sauke numfarfashi tare da ƙiyasta irin rashin mutuncin da za ta yi wa Abdallah. Ba dai ita ba, sai ya gane kuransa wallahi ciki da waje. Ai ta san weakness ɗinsa, sai dai ya je ya kwanta da uwarsa, ba dai ita ba wallahi. Mintuna kaɗan Daddy ya ƙaraso, ya fito a hasale, ya kalle ta lokacin da ya buɗe murfin mota ya tsallako ta kujerar mai zaman banza ya fito waje. Domin ji yake yi idan ya fito ta gefensa zai ɓata lokaci. A hasale ya ce, "Ina gidan nasu?" Ta san idan ta nuna masa zai iya ɓata komai, saboda ta fahimci yadda Abdullah ke ƙaunar mahaifiyar tasa, don haka da shi za ta yi ba kowa ba. Ta shagwabe murya ta ce, "Mu je Daddy, ba laifin kowa ba ne, na Abdullah ne." Bata jira komai ba ta buɗe motar ta shiga, shi ma ya zagaya ya shige yana faɗin, "Mu tafi gidan naku." Bai wani tambayi ba a san menene ya haɗa su ba, shi wannan duk ba ruwansa ba ne. Kai tsaye ya nufi gidanta yana faɗin, "Zan nuna masa na fi shi iskanci wallahi." Da Jamilu yake magana. Suna shiga layin suka hango Abdullah na ƙoƙarin shiga da motarsa gidan, ya fara danna masa horn yana ji kamar yayi tsuntsuwa daga motar. Abdullah ya dakata da abin da yake yi, ya jingina da motarsa yana jiran su karaso. Daddy ko parking ɗin kirki bai yi ba ya fito daga motar yana faɗin, "Uban me yasa ka kai min ya gidanku aka ce mata mutunci? Dama da zan baka aurenta mun yi da kai za ta rinka zuwa gidanku ne?" Abdullah ya kafe shi da ido ba tare da ya ce komai ba. Hanan na cikin mota tana danna waya yayin da ta ɗaura hoton Daddy a status ɗinta tana faɗin, "Thanks for having you, my darling dad." Daddy ya ce, "Ashe baka da mutunci Abdullah, katon banza ne kai ban sani ba, wanda bai san ya tsaya wa matarsa ba a gaban kowa. Na ɗauka namiji na bawa auren 'yata, ashe deluwa ce da dogon wando." Mutane ne suka fara taruwa, Abdullah ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Ka yi haƙuri mu shiga daga ciki." "Gidan kaɗan banza, gidan kaɗan wofi, to ba za a shiga ba, a nan za mu ci uban juna dan ubanka." "Daddy, mahaifiyata ta yi wa." Daddy ne ya katse shi da faɗin, "Rufe min baki kawai idiot, zagin ta ta yi, ni ma ka zage ni mana. Daga nan sai mu cire riguna mu da ku." Ya ɗago yana kallon sa cike da mamaki yayin da mutane ke tsaitsaye suna kallon su. Abdullah ya sa kai da niyyar barin wajen domin ba zai ɗauki wannan abin kunyar ba. Daddy ya janyo rigarsa ya ce, "Dawo nan dan ubanka." Ya ce, "Dan Allah Daddy ka sake ni in tafi." Hanan ta fito daga motar ganin mutane sun fara yin bidiyo, ta ja Daddy tana faɗin, "Bashi ya tafi Daddy, na yafe masa." Daddy ya saki Abdullah yana faɗin, "Allah ya taimake ka." Ya juya yana tambayar Hanan, "Dear, zaki shiga ciki ne ko kawai mu tafi gida?" Ta ce, "Daddy, mu je gida." Ya ce, "Good girl, ke jini na ce wallahi." Daga haka suka juya suka koma yayin da Abdullah ya tsaya a harabar gidan kirjinsa na harbawa da ƙarfi. Wata irin nadama ce ta zo masa, nadamar da bai taɓa yin irin ta ba. Shin menene ya ja masa auren wannan yarinyar? Kyau? Ya lumshe idanu. Daga gefensa cikin jin daɗi da taushin murya ya ji ana faɗin, "Yallaɓai." Zuciyarsa ce ta buga da ƙarfi, ya juyo yana kallonta. Wani irin tattausan murmushi ne ya sabace masa a hankali ya ce, "A'a, Asiyatu." Ta rausayar da kai ta duka har ƙasa ta ce, "Na'am, ina wuni yaya?" "Lafiya lau, lafiya kika dawo?" "Antija ta ce wai in dawo kuma sai na iske." Ta yi shiru tare da yin raurau da ido sai ga kwalla. Jikinsa har bari yake yi wajen tambayar ta, "Subhanallah, lafiya kuwa Asiyatu?" "Yallaɓai, ka yi haƙuri da abin da Daddy da anti suka yi maka, gaskiya ba su kyauta ba." Ya saki ajiyar zuciya ya ce, "Sun yi wa kansa ai, don Allah ki bar kuka." Ta ƙara fashewa da kuka. "Dole in yi kuka, abin ne ya munana, a zo har gidan mutum a ci masa mutunci har haka, wannan wani irin abu ne?" Ya ce, "Allah ya kyauta, mu shiga ciki kin ji?" Dama abin da take so kenan, amma ta ɗan ja ta tsaya tana faɗin, "Na shiga ciki kuma anti bata nan?" "Ki shiga mana, ai ba wani abu ba ne." Ta wuce simi-simi tana rangwada yayin da yake take mata baya har cikin falon. Maimakon ta zauna sai ta nufi firij ta ɗauko ruwan sanyi ta miƙa masa tana faɗin, "Matsalar a ce mutum bai samu tarbiyya ba kenan. Don Allah yallaɓai ka ci gaba da haƙuri da anti.
Duk irin waɗannan matan idan ba kishiya aka yi musu ba, ba sa shiga taitayinsu wallahi. Ya ɗago ya zuba mata idanuwansa yana jin bakon al'amari a tare da ita. Ta sakar masa murmushi ta ce, "Yallaɓai, don Allah zan yi amfani da ɗakin can. Zan yi walaha, ba na so ta wuce ni. Makami ce ga mumini. Sannan ita kanta anti da ta riƙe sallah yadda ya kamata, ai da bata yi wasu abubuwan ba." Ta faɗi hakan ne saboda ta san kowanne namiji bai da burin da ya wuce ya auri mace mai ibada. Sannan a zaman da ta yi da Hanan na ɗan awanni ta fahimci san ba ta ƙaunar yin sallah, duk da ita ma ba damunta ta yi ba, domin za ta iya yin kwanaki 3 ba ta kai goshinta ƙasa ba. Amma wannan ma makami ne da za ta yi amfani da shi wajen siyasantar da Abdallah. A hankali ya limshe ido tare da nuna mata ɗakin da ta kwana a ciki, yana maimaita maganganunta ɗaya bayan ɗaya tare da yi musu gurbi a bisa muhallinsu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.